Cikin na yi lasifika, na yi kira da a taimaka musu. Na yi kira cewa tabban an yi bincike bayan Allah da to, amma da ke an ka samu 7,500. Dole an ka ce to sai dai su jira a zo hukumar zakka da wakafi. Bayan Allah nan sun zo hukumar zakka da wakafi, an diba, an yi bincike, an tabbatar da matsalar su tabbatar ta ce kuma suna ba su da wata dubara.
Amin da za a kare.
Allah ka san muna yi domin ka. Allah ka sa Allah da ɗaukin mu a mizanin ba. Allah ya Allah ka kawo ƙarshe wannan taro bayan Allah da gayyato, Allah shi muku albarka. Kuma za ka amfana da shi, Allah ka samu shi albarka. Wanda suka ba da gudunmawa a taimake mu, Allah ka samu duke su albarka. Masu taimakawa ba a kawo a cikin mutane, Allah ka samu shi albarka. Wanda shugabanni kai Ubangiji, Allah ka samu shi albarka. Ya Allah ka samu kuma lafiya kan fatiha da ta'ala ya baraka ta gaba da bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah da ya nuna mana a yau an yi wannan takaitaccen zama a wannan hukuma domin gabatar da wani abu, ko kuma a ce wani takaitaccen rabo na wani yanki na zakkar da aka tara a nan cikin gari, wanda aka haɗu domin a gabatar. Sanin kowa ne ita zakka tana da tsarin ta addini wanda Allah ya riga ya tsara na abin da ya shafi sha'anin karɓarta da raba ta. To haka kuma shi waƙafi, waƙafi ya fi faɗi, ko yaushe ana ayyukan waƙafi iri-iri. Ko satin da ya shuɗe ranar Laraba, wasu buƙatoci na wasu al'ummomi da suka gabatar ma ES ya zo, an gabatar masu da abubuwan da suka sauƙaƙa. Kamar yadda an ka sani, shi wannan gida matuƙar dai akwai abin da za a baiwa al'umma, kullum cikin wannan aiki ake a da mabukata suka zo suka gabatar da bukatocinsu, a diba abin da akwai a yi musu. Wasu matsaloli da aka zowa da su, tsakani da Allah, inda babu hukumar zakka da wakafi, to da ba san ina aka dosa ba. Akwai wasu bayan Allah waɗanda baƙi ne, sun zo sun shiga halin ƙaƙanika, ga su sun zo jinya, wani ɗan uwansu wanda ya dawo nan, sun zo jinya, Allah ya ma ɗan uwan rasuwa, duk abin da aka gare su ya ƙare wurin jinya. To suna son su koma ƙasar su, garin inda suka hito, sama da ƙasa babu. Sun gwada zuwa wurare masallatai, kai akwai masallacin da sun ka tafi ₦300 suka samu, akwai inda sun ka je suka samu ₦1000. Nan da an ka kawo su nan masallaci, nan masallacin Umar ibn Khattab, cikin na yi lasifika, na yi kira da a taimaka musu. Na yi kira cewa tabban an yi bincike bayan Allah da to, amma da ke an ka samu 7,500. Dole an ka ce to sai dai su jira a zo hukumar zakka da wakafi. Bayan Allah nan sun zo hukumar zakka da wakafi, an diba, an yi bincike, an tabbatar da matsalar su tabbatar ta ce kuma suna ba su da wata dubara. Iya sai ɗauki mataki na samun masu kuɗaɗen da za a mai aka mai da su, wanda yake ba a mai da su, suka koma gidajensu cikin aminci da kuɗin abinci da komi ne ne. Kaga an kashe kuɗi da yawa domin me? A yantar da waɗannan bayan Allah. To haka koyaushe matsala za ta zo ta gaggawa, babu yadda za a yi, saboda alhalin da al'umma suke ciki, mafi yawa wuraren da za a ce ba samu za a yi. Masallatai sai a isko babu, cibiyoyin da aka taimakawa sai a isko duka dai abin dai la hawla wala quwwata illa billah. To jama'a, in babu irin wannan hukuma ba, to al'umma za ta fuskanci matsala. Shi yasa koyaushe muka yi amfani da cewa don Allah manyan mutane, tun daga shugabanni.
Manya-manyan 'yan kasuwa da ƙanana, 'yan siyasa, sarakuna da yake su duk da su suna sane da abin da ake ciki, da sauran masana, 'yan jarida, lauyoyi da manya-manyan malamai, don Allah su zan kawo ziyara ta ba ta hukumar zakka da wakafi su ga wai me aka yi, wai ya halin gidan nan yake. Za ka sha tausayi wallahi. Ba maganar wai ko ciyama ko es kowa. A ran nan na ga wani daga cikin ma ma'aikatan zakka ɗin yana lalaban aljihun shi, na ga ya samo 200 ya ba wani. Ina jin da kai in ba ita ɗaya annaba, don na diba a diba wanga aljihu, ya diba nan, ya diba nan, 200. Wallahi za ka zo gidan nan ne da sunan ka ziyarta. Ba zan manta ba, wani sati wancan da ya shuɗe na sama, na zo gidan nan da sunan zan zo in kawo ziyara, da nan zan wuce gona. Na zo da ɗan kuɗin da taki ne zan sayi wani wuri inda za a ƙara taki. Wasu bayan Allah da a cikin halin kakanika yi, dole ‘yan kuɗin nan na ɗauke su mun ba su. Na ga cewa sun wuce matsalar nan tasu, ta wuce ma matsalar taki ɗin nan ne. To ina tabbata maka da board members da duk wanda ka zuwa gidan ka, kai sai ka ɗauka cikin aljihunka ka taimaka. Kuma ku sani yan uwa, al'umma wata sani ya kinance, babu ba inda za ka tasan ma yanzu a tambayi su fuqara'u da masakin da sauran bayan Allah game da matsalolin jinya, inda za a tasan ma kai tsaye in akwai abin nan a ce a taimaka kamar wannan gida. Kwanaki akwai wani malamin addini, matsala ta samu wanda kuma la haula lahu wala quwwa, ya ce duk inda ya takawa ya taka al'amarin da ya yi ci hatta da masu iya taimakawa ba su da. Haka nan ya zo aka zo da matsalar shi gidan nan, alal akalli ya samu gudunmawa da kanshi yaka cewa a yanzu in ba irin hukumar zakka da wakafi da ya zai iya samu irin wannan gudunmawa. To duk da wani zai ga cewa ya kawo takarda ko ya daɗe ko kuma mi wani lokaci, to ana nan abin da aka yi ana nan ana yi, kuma abin buɗe yake ba ɓoye yake ba. Kana iya zuwa ka gani kuma ka ga malis ga mutanen da an ka tallafa ma, ga kaza, ga kaza, ga kaza, abubuwan da an ka yi, abin bayyane yake. Abin da muka kira ga 'yan uwa waɗanda Allah ya hore ma harkar zakka, mun riga mun gaya wa mutane bai yawa. Mun karanta cikin littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mun karanta littafin, mun ga wanda Allah ya ce ga zakka, mun ga amana Allah ce in mutum ya kawo zakkar shi, ba wai magana a salwantar da zakkar ba, ko raba ta aka yi wanda ba haka Allah ya ce ba, wallahi shi babu ruwan shi. Duk malamai sun ba da wannan fatawa, in dai akwai hukumar zakka ko sa'i ko me, to in ka bayar kai ka kuɓuta. In su sun kai ba daidai ba da su da Allah, to bai wa ba a ce wani ya kawo zakkar shi wai a bari zakkan nan, juya zakkan nan, ko ba juya ba, a raba ma ba wanda Allah ya ce ba, bai ba. Mutuƙa muna wannan wuri, mutuƙa ana zaunawa, komi za a yi fatawa a kai. To haka kada mutane su shiga ɗarɗar masu ba da zakka. In ka ba da zakka, za a raba ta bisa ga shari'a ta ce. Wannan tabbataccen al'amari ne. Muna gaya ma ɗan uwa masu ba da zakka, maza da mata, muna tabbatar masu da haka, wannan shi haka yake tabbata. A matsayin dai muna nan kuma don tun can, tun da ma an ka kafa wannan gida, muna sane da cewa a matsayin harkar fatawa mu ne an riƙe da harkar fatawa tun da an ka kafa gidan nan shekara 20 da wani abu da suka wuce, tun daga shi mai ba da fatawa, shugaban fatawa na farko na cikin wannan gida, Sheikh Malam Abubakar Aliyu Fari, da sauran kwamitin fatawa na Sheikh Buhari Zawiya, Malam Sheikh Malam Jelani Sabon Fege, tun daga haka na an ka fara duk abin da za a yi ana ƙoƙari mai shari'a ta ci. Haka kuma ɓangaren wakafi, ba wa kawo duk yadda kace a yi da wakafin ka haka nan za a yi. In gwamnati ta ba da wakafi da tacce mazakka a raba mani, haka nan iyakar zakka zuwa ta raba. An gane, in kai ka kawo wakafin ka, in ka ce marayu su za a ba, in ka ce magani, to masu biɗan magani suna nan, ga asibitota can, Ko da yaushe suna da ɗan magani, kuma da ka je kana isko ga mabukata, kuma ana da ana aiki cikin asibitoci. In ka ce ɗaliban ilimi suna nan, koran na an tallafa ma wasu ɗalibai komawa makarantar la haula lahum wala quwwa. Satin da ya shuɗe an ka taimaka musu wanda da ba su koma ba. Duk inda ka ce a sa wakafin ka ko kin ce a sa wakafin ki, to nan fa za a sawa iyakar shi gidan zartarwa da gudanarwa bisa ga ɗab'a wani shari'a musulunci ta ci. Muna kira taimakawa da tallafawa ta hanyar zakka, wanda bai da halin zakka ta hanyar ba da wakafi. Sannan kuma duk waɗanda aka ɗora ma wannan aiki, to a yi tsaye. Muna roƙo ga Allah ya taimaka mana, Allah ya mana muwafaka. A ko menene dai aka ce a zo, ko kaɗan ne, yan uwa su yi hankali dai, a ce ne an yi ɗin yayi, a ce ba a yi ba. Assalamu alaikum.
Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, na yi wa Allah ta'ala godiya da ya kawo wannan rana wa daidai wannan lokaci a cikin wannan ma'aikata ta zakka da wakafi mai albarka mai da daɗin tarihi wanda ta shahara da taimako musamman masakai da kuma ainihin ko miskinai da kuma fakirai. Na fata Allah madaukakin sarki ya yi ma jagororin wannan ma'aikata albarka, ya masu jagora, musamman kuma malamin mu shi Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma da kuma shi sakataren zartarwa duk sauran ma'aikata. Muna musu fatan alkhairi. Shi kan shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, muna masa fatan alkhairi, Allah ya masu jagora, ya taimake shi a ayyukan da yake gabatarwa a cikin ƙasa ta Zamfara. Uwa musulmi, wannan aiki, wannan bayani da ainihin malam ya gabatar yanzu, shi kan shi bayani ne wanda ke kama hankali, wanda kuma ya kamata a ce ko a kan shi ɗaya aka tsaya, ya zama cewa wato al'umma sun dawo da hankalinsu ga wanda ya ji wannan saƙo, dawo da hankalinsu don taimakon wannan ma'aikata da wannan gefe ne. Uwa musulmi, zakka Allah ya san dama miskinai da miskinai su da suke yawa a duniya. Shi yasa Allah ya tana musu hanyoyin taimakon su daban-daban. Ba wani guda ko za a ga ga zakka kono, ga zakka irin wannan ta farilla, ga sauran abin nan ayyukan taimakon addini, taimakon miskinai. An fitar da hanyoyin daban-daban don an san su ne yawa. Shi yasa kuma idan mutane ba su taimaki fakirai ba, to ɓanna ba za ta ƙare ba cikin al'umma, in ba taimaki miskinai ba da kuma fakirai. Domin shi miskini ko fakiri kamar ruwa ne, ruwa sun malalo ga hanya aka ce ba su da abin da ya tafi su, ba su da hanyar bi. To ya ka zanna kai kallon.
Musu a kawo su a cikin wurin. Kuma ka san a jihar Zamfara akwai mai ɗai biliyan 1, akwai mai biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu. Wanda ko da mai bayan duka bai ɗauko zakar tiriliyan 2, biliyan 25 biyar gida biyu, biliyan 50 a kawo su gida. Ai ba sai ka maka ba, jiha sai ta motsa. Ko za ka ina kira ga ainihin wato shugabanni da kuma ainihin wayanda adda jagorori, wayanda adda kuɗi mawadata, su yi ma girman Allah, da wanda adda kujeri can sama su yi ma girman Allah a cikin hidda zakka su kawo ta gidan ga domin su ga talaka za su ɗan walwale a cikin jihar ta Zamfara. Kuma san muna cikin ibtila'i daban-daban. Abu na ƙarshe shine shi kan shi wakafi, in ba ka da zakka ba ka iya zakka. Ga wakafi shi ittifaqin malamai ko magana ta malamai cewa ya ce akan mustahabi ko kuma mandubi, duk dai magana guda ce. Amma shi wa an fitar da shi ne shi wakafi zai zama sadaka jariya banda kuɗin zakka. Eh, an ji ba ka to yanzu ga kaza na bayar zai zama wakafi, bai iya zama, bai iya bai cire wani abu na bayan. Kuma mutanen mu wani sai shekara 2 bai taɓa ba da taimakon ko naira 20 ba sadaka ga wani. Shi wani shekaci wanda ko ya samu kaɗan ya bayar. Yau ka samu 5,000 ko 20,000, ka zo ka ce malam to ga wakafi ne ka son bayar, a yi kaza da shi, a yi kaza da shi da kaza misali. To ran da Allah ya sa ka zama mai kuɗi sosai, wallahi kana iya ba da miliyan 10. Amma wanda ya sa kasa ba da ɗan kaɗan, wallahi kuma sa mai yawa bai bayarwa. Wannan shi magana gaskiya. Kuma tunda ba turanci ka yi ko larabci, da duk wanda ya saba ba da kaɗan ya samu yawa zai bayar. Wanda bai saba ba da kaɗan ba, ko ya samu yawa bai bayarwa. Ina fatan Allah ya mana jagora, Allah ya taimaka mana. Kuma wannan shugabanni na siyar doguwa ce, amma lura da lokaci, muna muku fata alheri, mu jagoran Allah ya taimake su. Muna fata da girma gwamnan jihar Zamfara, na san ina taimaka wa wannan ma'aikata, ya ƙara da ya ƙara da tunda mun samu adalai jagorori, a ƙara a ƙara. Na wata Allah ya mana jagora.
Suke tsaye don ƙoƙarin ba da hakkin da an ka ɗora musu. Allah saka musu alkhairi. An umarci ni da in gabatar da tallafi ga Malam Abdulaziz. Malam Abdulaziz, sai kuma kusa. Ga tallafi da bayan ya sa albarka.
Kuma mai girma board member a wannan hukuma.
Alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya hore mana mu bayar.
Ka taimake da wannan taimako cikin irin lokaci da Allah kawo. Saboda haka ga shi Allah ya sa wannan hukumar ta maka wannan taimako a cikin jagoran addu'a na ƙasa baki ɗaya. Allah sa mata.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ina fatan Allah Ubangiji ya kai ma ka bayar kan wannan jari, insha Allah. Allah ya sa ka ba mu.
Allah ya albarkace ka,